Kallo, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne da yake gayyato muku ƙwararrun likitoci, jami'an lafiya domin wayar muku da kai akan abin da ya shige muku duhu dangane da lafiyar ku da ma tsaftar muhallinku. A yau maudu'in da za mu tattauna shine cutar amosarin jini. Shin ko kun san cewa Najeriya na ɗaya daga cikin wanda ta fi yawan mutane masu ɗauke da wannan cutar ta amosarin jini? Alƙalumuna sun nuna cewa a kullum a duk shekara akan haifi yara 150,000 masu ɗauke da wannan cuta ta amosarin jini. Ku biyo mu a cikin shirin domin jin menene wannan cuta ta amosarin jini, sannan ta yaya za ku kare kanku daga haihuwar yara masu ɗauke da wannan cutar amosarin jini. Sunana Safiya Isa Aminu, wanda ni ce zan gabatar muku da shirin a yau. Amma kafin nan za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Dakace mu. To madalla masu kallo, barkamu da dawowa. Shirin Lafiya Uwar Jiki kenan da yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma yau maudu'in da za mu tattauna a kai shine cutar amosarin jini, wadda a turanci ake kira sickle cell. Kuma domin tattauna wannan batu mun gayyato muku jami'ar lafiya, wato Nurse Zainab Hamisu Saulawa. Nurse, muna miki barka da shigowa shirin namu.
Barkanmu dai, ya aiki?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. To kin dai ji batun da za mu tattauna a kai, wato cutar amosarin jini, wato sickle cell kenan.
Gaskiya kam na ji.
To masu kallo za su so su san menene shi wannan cutar amosarin jini.
To farko dai amosarin jini gadonta ake yi, ba ɗaukanta ake yi ba. Ana gadonta ne a gurin iyaye as a result of yanayin jininsu da ake ce mawa AS da AS, idan suka haɗu ana ake samun shi, saboda yaron sai baban ya bada S ɗin shi, maman ma ta bada S ɗinta. Daga halittan jini ne wanda ake ce mai genetic, is genetic disorder. Ba wai ɗaukan shi ake yi daga wani ba zuwa wani, ko kuma a ce irin family na da shi sai ki ji wasu suna cewa ai wani zai iya gado. A'a, daga iyaye ne. Idan carriers ne za ki gani AS da AS shine ake samun abin SS din kenan. To kuma dama jinin genotype ya is categorized kusan into four zan ce. We have AA, we have AS, we have SS, and we have AC, we have SC. But amma mu nan arewanci ba a cika samun wannan AC ba da AS, SC. So shine.
Ok, to kenan a Najeriya ne gaba ɗaya ba a cika samu ba, ko dai?
A arewaci ne. Da kwai shi a Najeriya sosai. Yawancin kudancin nan zaki ga da kwai masu wannan AC, AC, AC da yawa. Su ba su ma cika samun AS ɗin nan sosai ba, kamar su nasu yafi AS, AC.
AC.
Yes.
To AC din shi ma?
Shi ma, yes, shi ma is like AS.
Ok, kamar AS
Eh, shi ma kamar AS ne, amma shi idan aka yi genotype din yaro sai ki ga ya nuna SC instead of SS.
Ok, shi SC shi ma ɗaya ne da SS?
Shi ma SS ne.
Shi kuma AC shi kuma
Shi ma ɗaya ne da S da AS din ba.
To menene bambancin tsakanin, zaki ga akwai wanda ake ce masu suna da AS, wato carriers?
Carriers kenan ba.
Sannan su kuma SS, me bambancin tsakanin su?
Bambancin ai su kin ga suna da me ake ce ma lafiyayyen jini. Lafiyayyen genetic shine wannan A din, amma suna ɗauke da S din. Amma kin ga su SS su kuma gaba ɗaya suke duka biyun ne, SS din ne. So nan ne bambancin su.
Jinin bai cika ba kenan.
Eh, jinin bai cika ba. Idan ma kin san normally jini is round in shape na normal mutane. So but for sicklers za ki gan shi is sickle. Ya ɗan yi kamar mutane suke cewa lauje, ana ce mai lauje. So saboda absence of da kwai proteins inda suke absence a cikin jinin, sun yi exchanging Space ɗinsu, positions ɗinsu a gurin zaman halitta.
Canza
Eh, sun canza gurin halittar su, shi yasa yake zama wannan sickle ɗin.
Eh. To su ma AS ɗin zamu ce suna da wata matsala? Wani bin zaki ji idan mutum ya ce shi AS ne, shi ma sai a ta cewa ai shi ma bai da ƙarfi zai
Kai, AS ma sun fi AA lafiya gaskiya. AS sun fi AA lafiya, dan saboda su gaskiya kafin malaria ta kama AS ya kwanta miki, ya kama AA ya kwanta so nawa.
To sai amma sai ki ga mutane sai su ta nuna cewa kamar a'a.
Ita ake saboda saboda Wannan kariyar S ɗin da suke tunani ai.
suke da lafiya. aka ce.
Kuma in mutum ya samu mai AA, it's okay, they can go lafiya kalau.
Eh, da AS da AA kenan.
Yes. Za su iya samu.
To Waɗanne alamomi ne za mu ce idan aka ga ko an haifi yaro da shi ko yana nuna bayan an haife shi yake nuna cewa yaro yana ɗauke da shi wannan cutar amosarin jini kenan?
Cutar amosarin jini. Eto, alamomi amma yawanci yana farawa ne daga 6 months, daga wata 6 bayan an haifi yaro, saboda kin ina saboda garkuwan jini, shan nonon da yake yi daga farkon 0 to 6 months ɗin nan yana cikin jikin shi.
wata 6.
Amma kin ga daga 6 months ya dan fara adapting to cin abinci, normal abinci. So zaki gani daga lokacin zai fara manifestation din. Zaki ga da kwai kumburin hannu yaro, zaki ga yana da kumburin hannu da joint ɗin shi, kafafuwa zaki ga suna kumbura. Sometimes wani zaki ga idon su zaki ga yayi yellow. Zaki ga kuma irin yaro zai ta kuka haka, uwa ta rasa me ke damun yaro. So amma in suka je suka yi genotype ɗinsu, shi kenan.
Aka duba za a gane.
In aka duba, eh, idan dama ba su san genotype ɗinsu ba suka yi auren kenan. Amma idan ka san genotype ɗinka ai.
To amma akan iya samu gashi an yi genotype din ya nuna kila wannan AA ne, AS ne, kuma sai a iya samu a haifi SS din?
As in AA?
Idan mutum shi kila a ce mijin AA ne, matan AS, yana iya yiwuwa a haifi SS ɗin kuwa?
Gaskiya baya iya yiwuwa, sai dai idan ba an samu mistake ba daga gurin gwajin.
Wajen gwaji.
Yes.
Ok, akan samu matsala kenan wajen gwaji.
Sosai. Sosai. Sosai, dan da kwai wata da na sani, yes, ita ma haka aka samu wannan miss wannan din. Ita dama ta san shi AS, so da aka je aka yi genotype din mijin da za su yi aure, sai aka ce AA ne. So suna aure, haihuwansu na farko sai Allah ya bata sikila. Sai ta ce to garin ya akai? Ana sake zuwa aka gwada jinin mijin, sai aka ga AS ne a shi. To ke gani ana samu gaskiya. Sai sa mutane ban cika advising wai a ce wai so ɗayan nan ba mutum ya genotype so ɗaya, ya yi in different places. So one at least like kamar three times ya yi in different places, to result ɗin da guda biyu suka yi mishi iri ɗaya, To da yes, za a iya tafiya da wannan genotype ɗin nashi.
Daidai. To za a iya tafiya da shi To ita cutar sikila ɗin nan, idan mutum waɗanda aka ce aka samu waɗanda duka suke da ita, idan suna da ita duka iri ɗaya suke da ita, ko hawa hawa ce, na wani ya fi na wani, ko a'a wannan daban, wannan nashi daban?
Gaskiya kan hawa hawa ce, a ce kusan kashi uku take. Da kowanne zaki ga su kwankwatsar jiki kawai take yi musu, da kowanne zaki ga su ta haɗa musu tsotsewan jini, ko jinin su ke ƙonewa, da kowanne zaki ga kuma su da kwankwatsar da tsotsewar jini duka.
Duka a tare.
Duka a tare. So sai zaki ga in kika ga sickle cell warriors, it's zaki ga kowa da yanayin, zaki ga idan ana irin kamar ana get together haka, ana conversation, eh, kowa yake ji kowa da yanayin experience din shi.
Ana haɗuwa.
Saboda da kwai wadda na sani, ita bata ma san ma me crisis din ba.
Ba ta yi.
Ba ta yi, amma kuma kullum cikin konewan jinin ta konewa yake. A wata sai a sa mata jini so biyu, so uku.
Ita nata mai ƙona jini kenan.
Ita kuma nata mai konewa, ita kuma jinin ta yake ƙone mata da shi. To.
To kamar wannan da kika ce cikin alamomi akan ga idon yaro ya canza kala, ya yi ɗorawa kenan. za mu ce.
Ya yi ɗora Ya yi kalar ɗorawa ba.
To ko za mu ce wani bin za ki ga idan mutum yana da matsalar hanta ne ko ina ga ita ke sa wannan ido ya yi ɗorawa ɗin nan. Amma idan aka ga yaro na da shi haka nan, za a gane cewa ita ɗin ne kaɗai koko ta haɗa da matsalar hanta ne yake sa idon ya yi ɗorawa?
A'a, sai dai Eh, saboda Abun aka ce za a yi breaking din shi da yawa. Da kwai bilirubin da ita liver take secreting. To idan ta yi secreting din shi da yawa, da ita liver ba za ta iya absorbing din shi ba, sai ya je ya depositing a kwayan idanuwan, farin idan nan, ko kuma ki ga leɓen mutum, wani kuma ki gani har da hannun shi, za ki ga yayi yellow, hannun mutum yayi yellow. So yau normally za ki ga yawancin su a nan yake depositing din bilirubin din idan yayi yawa, saboda ita liver tana excessive secretion din shi ne daga anta.
To akwai abubuwan da ke tada cutar, za mu ce ciwon, ai dai ba za a ce mutum kullum dai yana cikin ciwo ba, dole akwai kila
Kamar yadda mutane ke cewa ba.
Sai kiga da an ce mutum sikila ne, sai a ta zaton ai shi fa cikin ciwo yake.
Kullum kullum yana kwance.
To akwai wasu yanga kamar akwai, ba za a rasa wasu abubuwa da idan shi mai larura yana da shi ba, yakan in yana yin su sukan tada ciwon.
Gaskiya da kwai su sosai, da kwai abubuwan da suke triggering din crisis din. Kin ga farko dai da kwai malaria, uwa uba kenan. Ita wannan kowa Yawwa, ita wannan Allah na kowa in dai SS ne, malaria na kwantar na triggering din wannan, saboda jinin, kin ga ku as a normal mutum, jinin shi is round and date of wannan din shi da zai yi breaking cells ɗin da za su yi breaking, Allah ya sake halittan wani, is 120 days in normal person.
Cizon sauro. Ciwo.
So for sicklers, za ki ga wasu ma bai ci 25 to 30 days ba ya yi Yawwa, ya yi breaking.
Ba su kai rabi ba.
To kuma kin sai ta malaria idan ta ciza mutum ta shiga cikin jini, first target ɗinta shine red blood cells. To kin ga mu namu is not that Yawwa, babu isasshen jini.
Ba isasshen.
To ta shiga ta fara tsotsotsewa, sai ki ga mutum ya fara complain, crisis, ciwo, jiki na ciwo, kaza kaza. Da kwai kuma rashin shan ruwa, shi ma dehydration, saboda ruwa it help da jinin yanda zai dinga circulating a jikin mutum, yana yawa ya dinga zazzagayawa, ya dinga zazzagayawa, yana shiga cikin jijiyoyi lafiya kalau, ana samun jini ya dinga pumping a jiki.
Ya riƙa zazzagayawa cikin jijiyoyi
To idan babu ruwan nan, jinin ba zai iya tafiya shi kadai ba, saboda wannan sickle din da ya yi. Sai sa idan mutum baya shan ruwa, idan jinin ya tafi ya ga bai samu hanya ba, idan ya yi breaking, sai ki ji mutum ya ce hannu na ciwo, a'a kafa na ciwo, a'a kaza na ciwo, saboda mai yawancin joint ɗin nan jinin
Hannu na ciwo. Ya taru a wurin. Bai samu ya wuce.
ya taru, bai samu wurin wucewa ba. Amma idan mutum is only always yana shan ruwa, lafiya kalau zaki gani, it's hardly ma ki ga mutum ya ce miki yana samun crisis.
Crisis. Ake jima ana cewa ana son kuma ma su masu fama da wannan lalurar su riƙa shan ruwa sosai, saboda ana son su riƙa yawan fitsari.
A yawwa, saboda yawan fitsari, shi ma fitsari yana taimako ai, saboda idan ma baka sha ruwa ba, ko fitsari ka je, zaki ga kalan fitsarin ka ya canza.
Shi ma fitsarin yana taimako kenan. Alamun ba isasshen ruwa kenan.
Yes, saboda I'm a warrior. I had one experience ni ma da na taɓa yi. Ranar na je na yi fitsari, sai na ga fitsari na ya canza. Ina dawa sai na samu inda nake aiki, na ce musu, "Kai, gashi gashi fa." Da magana na da wannan din, wala ko 30 minutes ba a yi ba, sai ga crisis ya zo.
Subhanallah.
Saboda me? Bana ban sha ruwa a lokacin, ban sha ruwa regularly yanda na saba shan ruwa ba.
Sha ruwa ba.
So ruwa gaskiya it's important sosai.
Ma masu.
Yes, kuma fruit is very important shi ma, saboda immune ɗinmu is very weak.
Bai da ƙarfi.
Da yawwa, bai da ƙarfi sosai da zai fighting abubuwa. Kuma za ki ga we are prone to infection.
Ana sauran kamuwa
Kamuwa da infection saboda low immunity ɗinmu, garkuwan jikinmu da bai da ƙayawa, da bai da ƙarfi sosai.
Garkuwan jiki.
Da kwai malaria, rashin shan ruwa, sai kuma zafi, excessive heat, saboda lack of oxygen ɗin da ke cikin jinin nan dai still is not that capable sosai shi ma da zai dinga taimaka ma jikin ya dinga functioning sosai. Da ko kuma excessive cold shi ma.
Eh, na fi sanin kan na sanyi, ina jin zaki je idan sanyi ya zo a riƙa ce a rufe jiki, na san yana taɓawa, amma dai ban san kan na zafi ba.
Eh, a rufe jiki, yawwa. Na zafi ma sosai, saboda da wanda su experience ɗinsu ma lokacin zafi ne.
Da an shiga lokacin zafi, to shi kenan Ya ciwo ya fara, saboda babu enough oxygen da mutum zai dinga jinin shi ya dinga circulating a jiki.
Ciwo ya fara.
Shi ma wannan yana kawowa.
To kin ga alƙaluma sun nuna cewa kamar ita za mu ce ƙasar Najeriya ma ta fi mutane da yawa masu ɗauke da ita wannan cutar. Na ga kama an nuna cewa a duk shekara akan haifi yara kusan 150,000 masu ɗauke da wannan cutar. To wasu hanyoyi kike gani ya kamata a bi domin rage haihuwar yara masu wannan larura, duba da haihuwa in an haihu ne tana ake haifo yaran, ba wai gogan shi ake yi ba? To ya kike ganin za a bi don rage wannan?
A kullum daidai, kullum kusan like shawara ta kullum ga mutane is like genotype should be the foundation of every relationship.
Wato
Kowane relationship za a fara, ko dan Allah kowa ya san genotype ɗin shi tukunna. Idan dai har za a iya wannan, to wallahi za a samu ragi. Amma mutanen mu wasu ba ki gani, sai ki ga ana ta soyayya shekara 1, shekara 2, shekara 3, sai an kusa gab da aure.
Ni sai in gama kaman ba ma wai mutum zai, bai kamata mutum wai ya zauna ya jira har sai sanda zai aure ya san genotype din shi.
To mutanen ban san dalilin da ya sa haka ba.
Ya riƙa zuwa asibiti.
Ya kamata mutum ya dinga zuwa ya gwada. Wasu kuma za ki ga suna la'akari da wanda ake musu idan za su shiga university ko wannan. To gaskiya wannan is not a ba actual result bane, ba result daidai bane da za ka yi defending da shi ka ce wai dole da shi za ka yi amfani. Saboda da kwai wani da ya ce to an tara mutane kusan dubbai, an ce za a yi musu genotype, ka iba sample din na wannan, ka za a iya samun miss, a canza.
Canza wannan.
Wani kuma kawai ma ya gaji da aikin, kawai zai kalle ka ya ce kai wannan kayi kama da AA, kawai zai sa maka AA a result ɗinka. To kin ga ai ba za ka yi amfani da shi ba.
Kuma tun da shi da wannan abun ba a kama yake ba.
Ba a kama yake ba.
A jini yake.
A jini yake, kuma sai ka je ka gwada tukunna za ka san yaya lafiyar jininka yake.
To kina ganin kenan idan ana gwaji, wannan gwajin jini kafin aure, kenan za a samu rage?
Za a samu ragin shi sosai, amma mutanenmu ba sa, ko da an ga AS ɗin da AS ɗin, sai su ce wai su dole sai sun yi.
Sai sun yi aure.
Wasu sun yi soyayya kaza kaza da ba za su iya wani ba. To gwanda su haƙura, kowa ya je Allah ya baye ya addu'a, Allah ya bashi wani, akan ku yi auren nan Allah sai ya jarabce ku da wannan ɗan. Wallahi ko kwanciya asibiti a farkon wannan shekarun da yaro kafin ya fara buɗe baki ya ce maka nan na ciwo, nan na ciwo, wallahi ina ga soyayya nan sai sun nemi ta sun rasa ta.
Tabbas kan za a samu.
Wallahi za su ji, saboda kullum like ba za ku iya bacci, in ma kun samu wanda mai sauƙi ba za ku iya bacci ba. A'a, idan kuma mai wannan ne, kullum kuna asibiti. To kin ga wannan ma ai shi ma is wani stress, ai ba haka aka yi fata a samu ba.
Sosai. To amma sai in ga kamar idan aka ce dole AS din sai dai su auri AA. Yanzu sai in ga yawanci kamar akwai ƙarancin masu AA ma a duniya. To akwai wani hanya da za a iya bi? Da gaskiya yanzu idan aka ce kin ga masu AS ɗin nan, zan ce kusan suna da yawa sosai. Kafin ki ga mai AA ɗaya, kin ga mai AS biyar. To idan aka samu ƙarancin wannan nan gaba, za a ce idan shekaru sun zo AA din za su iya karewa.
To a gaskiya ba yadda za a yi su kare, ya tunda abu ne na Ubangiji, ai ba yadda za a yi su kare. Sai dai kawai ni what advice da nake wanda da Allah ba su AA ɗin nan su taimaka su daina auren AA da AA.
Yawa, za ki ga AA kuma
Sai ki ga AA ya aure AA. Da Allah je a samu ga AS nan, ga SS nan, su ma ai su ma mutane ne.
To idan AS da AA din suka yi aure, akan samu su haifi AA?
Eh, za su haifi AA. Saboda aikin abin A, but the AA din, wannan A din baban zai ɗauko A din mama. And maybe in the first child, yaron farko, Eh, zai iya ɗauko A ɗin baban shi, ya ɗauko A ɗin maman shi, ko kuma na biyun ki ga ya ɗauko S ɗin maman shi da A ɗin baban shi.
farko.
Ana samun AA, ana samun AS.
To menene mahimmancin yin wannan gwaji kafin aure? Wasu zaki ga ba su damu da shi ba, ba su ɗauke shi da mahimmanci ba, musamman wajen mu Hausawa.
Gaskiya kam mutanen ba a san mahimmancin shi ba sosai, amma kuma wallahi yana da mahimmanci. Eh, za a ce wai a mu yanzu ai yan zamani, Mu muka zo da shi haka. 'Yan da, iyayenmu na da ba su san da wannan ba, kuma lafiya kalau suke aure. Amma fa da kwai tafa cutar.
Akwai, tunda zaki ga su yanzu manya wanda zamu ce akwai iyaye da suke ɗauke da cutar.
Da kwai har kakanni da kwai su masu shi.
To kenan Su ma dama tun lokacin
Tun lokacin su da kwai, amma me rashin sanin muhimmancin yin shi da ko technology da lokacin bai zo ba. A lokacin idan ga yaro mai wannan abun, sai ki ji ana cewa a'a, iska ne ko shan inna ne. Da kin ga an ga yaro hannu ya kumbura, sai a kai shi gurin mai ɗori ya je ya ta jan hannu. So kin gani, da gaskiya abun da ɗan sauƙi, amma yanzu tunda Allah ya bayyana mana shi, mu ma sai mu ɗau mataki, sai mu samu mu rage. Wala ba mu sa ana haihuwar sikila da tsakani da Allah. Ba daɗi, wallahi ba daɗi. Kullum cikin in dai Allah ya halicce ka da wannan, har sai ran da ka koma ga Ubangiji kai da magani, kullum sai ka sha shi in kana so ka zauna lafiya kenan.
To ke ga wasu za a haifo su ma abincin da za su ci a gidan da suke ma ba su da Na ga za a samu kuɗin siyan magani?
Wahala ne. Kuma ga magungunan da kwai tsada, gaskiya da kwai tsada, ba laifi.
To yanzu za mu ce yara za ki ga wasu za ki ga har sun kila ta taɓa kafarsu ko kafa ta nakasa, wasu ki ga ba su ma iya tafiya, wasu ta taɓa hannunsu. Ita wannan ita ma daban ce ko duk da iri ɗaya ce?
Duk ita ce ai, duk babu ya ma zan sa abin ne da Hausa, babu irin part ɗin jikin da ba ta kamawa ba yawa, babu ɓangaren da ba ta kamawa. Yau wannan yana ɗaya daga cikin complications ɗinsu na sikila. Wani zaki ga ta mai after affecting ɗin idon shi, wani ki ga koda, wani ki ga anta, wani ki ga gaban shi ta kama wanta. Wannan shine ake ji zaki kamar leg, wanda ake ce ma leg ulcer.
Eh, wanda
Zaki ga ta fasa, eh, ta fasa kashin ba. Sai kuma wannan AVN ɗin nan wanda ake hip replacement da shi na ƙugu, ita ma ai zuwa take ta dinga cin kashin, tana guiguya kashin.
To amma rashin kulawa ne da mai da hankali a je asibiti ke kawo har ta kai wannan?
Eh, to wani wa'ansu gaskiya da kwai wannan rashin kulawa, wani kuma da kwai yanayin category din da shi sikilan shi ya faɗa. Wani zaki ga gaskiya nasu is very severe. Wani ma kina ganin shi, kina kallon shi zaki gane, saboda da kwai features din zaki ga da kwai wannan yellowish of idan mutum yayi ɗorowa ko yawwa, yayi ɗorowa dan sosai. Zaki ga kuma zaki ga yawan zaki gan su ba su cika irin jiki ba sosai, zaki gan su ɗan tsamararru haka. Wani zaki gan shi da katon kai, wani zaki gan shi da katon ciki.
To ita wannan shi gwajin jini na genotype da ake yi, a ina ne kike ga ya kamata inda za a samu wato sakamako mai sahihan ake ce mai sahihanci sakamako? Saboda wani zaki ga kaman asibitoci, wasu asibitocin, yan ƙananan asibitoci da wasu zaki ga akan dan bubbuɗe a ƙauye, ba wai sun san aikin bane, ba wai sun san me ba, kawai da ya su buɗe su dai su samu kuɗin su. Zan ga kamar irin zuwa ta nan ne ake samo sakamako wanda ba shi ba. Wani guri ya kamata a je domin samun gwaji?
Eh, to kin ga mashin ɗin shi ma ai ba ko ina ake wannan ɗin shi ba.
Shi injin ɗin?
Injin ɗin, yawa, injin ɗin da ake gwadawa, saboda yana da ɗan tsada. Yawanci ake ƙananu ƙananan asibitocin na ƙauyen nan ba a cika, maybe zaki ga yawanci daga general hospitals ɗinsu sai federal medical center su, yawanci zaki ga daga nan sai kuma irin labs. Da kwai labs ɗin da yes, suna da azin mashin mai kyau. Kuma ai wata sa'i ma inda ake samun matsala, su karan kansu ma'aikatan lafiya ana samun matsala da su.
Ta yaya kenan?
Inda ake samun matsala da su, zaka gwada ka gani na wannan da na wannan bai daidai ba, amma shi ko mijin, most especially gaskiya an fi samun problem ɗin daga gefen maza. Za ki ga sun zo sun haɗa baki an canza.
Sun ba da kuɗi kenan.
Sun ba da kuɗi an canza saboda gurin aure. Saboda yanzu da kwai guraren da ake ga an sa wannan is compulsory, sai an kawo wannan medical certificate.
Tabbas, ko cikin satin nan ina ga akwai wadda na ga a coci za su yi aure, pastor din ya kashe wannan aure. Sai ga wannan ma idan Malamanmu da su fastocin da sarakuna suka dage wajen wannan.
Suna dagewa sosai, amma ai matsalan da ake samu canzawan da ake yi. Mutanenmu wallahi su karan kansu like suna ba da
cin hanci.
Yau ba ma cin hanci ba, irin suna contributing Yawa, suna ba da gudunmawa ga irin wannan abu.
gudunmuwa.
Saboda wani, yes, idan kana da ka san meye, tunda ka yi rantsuwa akan aikin kan nan cewa za ka yi abin da ya dace, to me zai hana ka yi?
Tabbas. Kai.
Wannan kuɗin da za a baka ba zai amfane ka da komai ba. Shi kuma wannan da ya ce a canza ɗin, shi kuma bai san illar da za ta mishi a gaba ba.
Tabbas.
Saboda idan ka irin wannan, wala irin wa'annan yawanci zaki ga sai ki ga Allah ya jarabce su da 'ya'ya. Zaki ga Allah ya jarabce su da 'ya'yan, kuma Allah sai ya ba su mai wahala, saboda mai ga hanya tun farko. Sai sa na ce tun farko kawai like ta zama ita ce foundation ɗin kowane relationship.
Ka canza, ka kauce.
Ko kafin ma ka ga yarinya ka ce "A, kana so ka je ka san meye lafiyanka."
Shine na farko ku fara sanin lafiya.
Ka sanin meye lafiyan jikinka tukuna.
Gwajin ma sai in ga yana da amfani, don ba ma shi wannan kaɗai ba, za ki ga wani bin za a zo wasu suna da wannan cutar kanjamau, wannan hepatitis B. Yanzu akwai cututtuka da yawa da suke bin
Da kwai deadly abubuwa da yawa, amma mutanen mu sun fi la'akari da wannan SS din gurin magana aure sai HIV.
Gwajin nan yana da amfani gaskiya.
Amma kin ga ita ma hepatitis ɗin nan, ita ma so babban ciwo ce.
Mai saurin kashe mutane ma fa.
Mai sauran kashe mutane kuwa. Mutane kuma ba su ba da mahimmanci da shi ba sosai. Amma da yawanci wani wasu ma ko genotype ɗin wasu ba ke ga suna yi. Daga a yi ita namijin a mishi na HIV, ita kuma macen a yi mata na awon ciki. Shi kenan.
To Malama Zainab, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
To shi kenan.
Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da Nurse Zainab Hamisu Saulawa, inda muke tattaunawa akan cutar amosarin jini da ma hanyoyin da za ku bi don kare kanku da kuma kare tsare kanku daga haihuwan yara masu wannan cutar. Amma kafin nan za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To madalla masu kallo, barkamu da dawowa. Shirin Lafiya Uwar Jiki kenan da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda muke tattaunawa akan cutar amosarin jini tare da Nurse Zainab Hamisu Saulawa. Nurse, muna miki barka da zuwa.
Barkan mu dai ka.
To kafin mu je hutun takaitaccen lokaci kina mana bayani akan inda ya kamata a je a yi gwaje-gwaje. Sai in ga kina ganin kamar akwai wasu gurare da idan su malamanmu da fastocin gaba ɗaya da sarakunanmu na gargajiya idan suka ware cewa idan gwajin ka ba daga asibitin gwamnati yake ba, za a iya magance wannan, za mu ce almundahana ne za mu ce ko me da mutane ke yi na rashin gaskiya.
Eh to. Eh gaskiya, nan da kwai inda na sani idan ba na asibitin gwamnati ka kawo ba result ɗin, ba za a ɗaura auren ba. Gaskiya. To yawancin asibitocin gwamnatin nan su aka fi azin aka fi ba da, ya ma zan sa Hausa ne, recommendation ɗinsu, an fi recommending ɗinsu.
An fi ba da shawarar cewa a je can ɗin.
Yauwa, a je can a yi su.
An fi samun sahihan sakamakon.
Eh, an fi samun sahihancin wannan. Amma yawanci wayansu na private ɗin nan wani dama yayi ne don ya samu kuɗi. To an zo an ce maka gashi ka canza, ai ba kai za a mawa ba.
Tabbas, su dai kuɗin su kawai suke mawa, kai kuma ka je ka kashe kanka.
Su dai kawai kuɗin su suke so su samu, to kai kuma ka kashe kanka. Yawancin asibitocin gwamnatin nan gaskiya su aka fi wannan, aka fi amincewa da result ɗinsu.
To amma kina ganin a asibitocin gwamnatin ba a kan samu irin wannan matsalolin wasu
Eh, ana samu, aikin san ai ba kowa ba ne is 100%, ba kowa ba ne yake is 100% a yake da riƙon amana.
mutane rashin gaskiya.
Wata sa'in zaki ga ila wa'annan ma'aikatan da suke ko morning shifting ko afternoon ko night, ila za a iya samu. To abu ne na Ubangiji.
Tabbas.
Mutanen mu amana sai a hankali, ta yi ƙaranci kan, sai a hankali.
Ta yi ƙaranci kam. To akwai, za mu ce akwai wani magani da ake badawa wanda yake warkar da ita wannan cuta ta amosarin jini gaba ɗaya, ko sai dai wanda yake rage raɗaɗin a dai lallaɓa rayuwa?
To har yanzu dai kan ana kan bincike domin a nemo. Amma sai dai gaskiya babu a yanzu dai presently babu maganin da za a ce wai ka sha Ka warke gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Saboda fa abu ne na halitta, daga jininka ne. Idan ma aka ce za a yi, sai dai a taɓo tun daga jininka. To duk da dai yanzu da kwai bone marrow transplant da ake yi, canjin ɓargo da ake yi, shi ma ai is on is 50-50, either aka zama is successful ko kuma ko kuma a rashin dacewa.
Ko a dace
Amma still ko da an ci, ko da an yi maka shi, still din idan mace ce ko namiji, still idan dai zaka yi aure, wannan AA din ne dai zaka nema. To kin ga da wannan kan
Har yanzu dai SS ɗin na cikin jini kenan.
har yanzu. To ai bayan da za a ce tunda halitta ce ta Ubangiji.
Ni ma sai in ga ko da an canza wannan shi bone marrow canjin ɓargo da ake yi.
To a lokacin kila jinin da za a zuƙa a lokacin su ne masu wannan sickle din. To lokacin da Allah zai sake halittan wani idan aka sa muku wannan, aka sa mai wannan bone marrow din, still fa da kwai
Sauran wancan tunda daga jikinka ai yake fitowa.
daga jikinka abinka Allah ke halittan shi. To sai dai magunguna kawai dai da zaka dan samu saboda sauƙin ciwon, da kuma kai ma hanyoyin da zaka dinga kulawa da jikinka saboda kaka dinga samun shi ko da yaushe.
Da kanka. To kamar yadda kika ce hanyoyin da za ka riƙa kula, wasu hanyoyi ne ya kamata mutum da yake ɗauke da wannan cuta ya kamata ya riƙa kula da kanshi domin kare kanshi daga yawan samun ciwo akai-akai? Sa'annan su ma ƙananan yara da har yanzu za mu ce iyayensu ke kula da su.
Ya zuwa su iyaye.
To su ma wane hanya za mu ce iyayensu ya kamata su bi domin kula da su?
Iyayensu ya kamata su ma su dinga kula da su saboda lokacin kamar sanyi, damuna, kuma like kamar yadda zan ce uwa ta mai da hankali ta ga menene yake a cikin weathers ɗin nan, ya ake yanayin nan da muke da su, wanne ne ya fi tada ma ɗanta ciwo.
Yanayi.
Wani zaki ga damuna ce ta fi tada ɗanta ciwo, wani zaki ga sanyi ne, wani zaki ga zafi ne.
Zafi.
To idan ta lura da wani lokacin da ya fi tada mishi, sai ta dinga kula da shi. Maganar su rigan sanyi kamar lokacin damuna, rigan sanyi, hula, safa, wane ne duka a dinga rufe mishi jiki, kuma ruwan nan a dinga yawan bashi ruwa. Eh, kamar lokacin damuna, lokacin sanyi, mutane ba kowa ya damu da shan ruwa ba.
Shan ruwa sosai ba a sha.
To zaki ga yawanci in kika je asibitoci a wannan lokutan, zaki ga kin fi samun masu sikila an kwantar da su saboda ba a shan ruwa.
Saboda ba a shan ruwa, ba ƙishi.
Ruwa ba ko da ba ka jin ƙishi, ko yaya ne ka sha shi, ko da ba ka jin ƙishi, saboda yana taimakawa a jiki sosai.
Ka sha shi.
Mu manya kowa tunda ka mallaki hankalinka, kai ma ka tsaya ka duba ka gani. Da kuma maganar cizon sauro. Iyaye sai ki ga sai an gama hira a tsakar gida tukunna sai a zo a shiga net.
Sauro ya gama cije yaro.
Sauro ya gama ciza yaro tukuna sai a shiga net, sai kin kai yaro asibiti an ce garin ya wallahi kuma malama cikin net muke kwana. To wannan lokacin wannan lokacin da sauron ke sakowa, daidai da sauro ɗayan zai cije mai sikila zai yi mishi illa.
Amma kafin a shiga net ɗin.
To kafin a wannan lokacin maraicen nan na yi, a sauke net ɗin nan a sa shi a ciki. In dai yadda aka kare shi daga wannan maganar cizon sauron, wallahi ta karan kanta za ta ga canji sosai a yanayin shi. Mu ma haka manya, ballantana mu dama dai we are very stubborn, musan ba ma ji.
Gaskiya kan yawanci za ki ga masu fama da wannan larura duk abin da ake son su yi gefe, idan aka ce su yi hagu dama suke zuwa.
Ba ma ji. Ba ma ji sai
Sai maganan su shan ruwan nan, za ki ga duk mai ɗauke da wannan cutan baya son shan ruwa.
mu ne nan shan ruwa, mu ne nan shan ice cream, mu ne nan shan ruwan sanyi.
Maganan rufe jiki. Za ki ga sanda kai kake jin sanyi ma ka rufe jiki, mai sikila zai ce ma wai shi zafi yake ji.
Eh, to a gaskiya kuma muna da wannan, dan ko nan mun sha wannan problem din da babana. Za a yi ruwan sama zai ce mun, "Je ki ɗauko suwaita Zainab ki sa."
Gari ya yi sanyi.
Gari ya yi sanyi. Ina sawa ba ni minti 5 zan cire, ce mai wallahi zafi nake ji.
Kin cire. To akwai wani abu da yake sa ku, akwai wani abu daga jini ne da yake sa kuke jin zafi?
Eh, gaskiya muna muna da yawan jin zafi. Muna da yawan jin zafi gaskiya.
Shi yasa gaskiya ki ga yawanci ko sanyi ake, in dai kina tare da mai sikila shi sai ce miki zafi.
Wallahi muna da yawan jin zafi, amma idan ka dudduba da kwai gaɓoɓin jikinka, kin ga most especially kafa da hannu. Idan dai har zaka samu ka rufe su, kuma ka dinga samu kana shan abu mai ɗumi lokacin sanyi, kamar irin su tea mai ɗan ɗumi ko abu dai mai ɗumi ka dinga sha yau, ko ruwan ɗumi, ko kuma wanka da ruwan ɗumi.
Ɗumi. Ko ruwan ɗumi.
Yauwa, to shi ma Zaka samu sauƙi, zaka zauna lafiya, amma baka zauna ba ma jiki jiki magayi.
Aika gaskiya. To akwai abinci da wani takamaiman abinci da aka fi son mai ɗauke da wannan cuta ya riƙa ci?
To ba za a ce da kwai takamaimai ba kamar yadda masu ciwon suga ake ce masu kaza. Amma dai su dai kawai ana son sikila su samu wa'annan six classes of food ɗin nan. Kin ga ruwa na ciki dole, ana son protein, abu mai ɗauke da Hausan nan, oh Allah, a protein dai da kwai. Kuma ana son kuma mutum ya dinga shan yawan fruit, ya dinga yawan shan fruit da su ganye, korayen ganyen nan, saboda karawan jini, saboda yana taimakawa, su lettuce, su carrot, su wane ne, duk kayan dai lambun nan.
Cutar na ko da yaushe yana son abin da zai kawo
Yawwa, yana son abin, yawwa, abin da zai kara mashi jinin shi, saboda kar ya zo ya dinga samun ɓaɓɓallewan jinin, saboda kin ga mu namu ba dogon lokaci ne da shi ba. Da ya kakkarye ɗin nan, idan babu enough jini, sai ki ga mutum ya zo ya fada ya samu crisis. Ana son dai proteins da carbohydrates ɗin nan, saboda dan me ake cewa building food ɗin nan da yawa ƙarfin jiki hakan nan ana so.
To za ki ga cikin ganyayyakin ma da akan ce ana son masu sikila din a rinka wani, zaki ga na gida ne dai zan ce, a murza ganyen ugu a sha ruwan. To kuma sai daga bayan nan sai in ji kamar ana cewa ba a son shi.
Ni ma na ga wannan research din da aka yi da haka mutanen mu ke cewa, amma da kwai wannan ganyen da ake cewa hospital Yawwa.
is too far. Na gane shi.
Gaskiya
a Hausa wasu suna ce mishi ko asibiti kusa, wasu kuma su ce kafin likita.
To gaskiya wannan ganyen yana taimakawa sosai. Dan gaskiya ni dai ga ni dai yafi min ma wannan ogun din. Gaskiya, saboda shi, to zan ce abubuwan da ke cikin shi ne yana da sosai, yana da ƙarfi sosai.
Abin da yake magunguna.
Yawwa, yake magunguna sosai. Maganin harkan jinin nan, gaskiya idan dai mutum zai same shi, kuma ga alayyahu, alayyahu ma shi ma yana da kyau sosai.
Na ji ma wasu sai ki ji an ce ganyen yalo ne ake cewa ko ɗata?
Eh, ganyen yalo.
Ana ba
Shi ma ana yin shi, da kuma ganyen dankalin Hausa. Su ma na ji duka.
Duk ana cin su ne ko ana murza su?
Eh, duk ana, wasu ana dafawa da abinci, wasu kuma zaki ga an murza musu su sha shi ko da madara, ko kuma idan yaro zai iya sha haka nan sai ya sha shi. Shi ma yana taimaka. Da kuma a me itatuwan nan namu, na wance sunan ita ya shige mun.
To akwai wani rigakafi da za a iya ba mutum domin kare shi da domin za mu ce hana kamuwa da wannan, ko idan mutum yana da ciki ila ce ya rigakafin da ta hana shi haihuwan yaro mai cutar amosarin jini?
Gaskiya babu wata rigakafi. Rigakafin nan shine kawai ka san genotype ɗinka, shine farkon abu kawai, saboda duk abin da zaka ba da halitta ne. Kullum ina cewa halitta ne na jini, halitta ne a jini yake, ba abin da zaka iya hanawa, is genetic.
To su masu sikila, ake ga wani bin sai a yi ta, zan ce yanayin Najeriya tamu ne, ko zan ce yanayin mutanen namu ne, sai ki ga ana dankwafe mai sikila, ba zai samu ya yi aure ya yi wannan ba. Akwai wani abu ne daga shi nan gefen ku na likitanci da ya nuna cewa shi mai sikila ba zai aure ba kuma ba zai haihu ba?
Babu. Wallahi babu. Da kwai sicklers da yawa da suke aure.
Kuma su haihu.
Sosai. Ko ni na a gefe da ina da su da yawa, da kuma da take da 'ya'ya shida, kuma yanzu uku duk sun yi, ta aurar da uku. To da kuma wanda ma yanzu yana da kusan 10 'ya'yan shi. Babu wani wannan din da azin ya hana zai ce wai sikila ba zai yi aure ba. Shi ma fa mutum ne fa.
Tabbas.
Jinin ne fa. Mu a normal mutane jinin ne kawai da yake canzawa, amma a shape din mu ai ba abin da wani da ko wanda ma wani aikin da mai sikila zai yi, wallahi normal mutum mai AA ko AS wallahi ba zai iya yi ba.
Tabbas. Wani mai sikila ma in ba ya ce miki sikila ba ne.
In ba ya faɗa miki ba, ya ce miki ga condition
ɗin wanda da aka gaya mun sikila ce ban yadda ba. Har yanzu abin yana mun. Saboda a jiki ma ta fi ni jiki.
Ba za ka taɓa ganewa ba wallahi. Da wanda ba ma ki taɓa ganewa in ba ma sun ce miki Cewa ga su Sicklers ba ne.
Su sikila ne.
Akwai da yawa. Babu wani gaskiya wannan ɗin da zai ce wai sikila ba zai yi aure ba. Lafiya ƙalau.
To akwai wani shiri kuna ba da gudunmuwa da gwamnati ke yi wajen taimaka? Kin ga magungunan nan kullum magani asibiti da sauransu. Akwai wani shiri na gudunmuwa da gwamnati ke yi ko wasu ƙungiyoyin lafiya?
Eh to, da kwai yawan da dai suke ɗan taimakawa, amma ƙungiyoyin ne na gwamnati shine har yanzu dai ake ta kai kuka a gare su.
A samu.
Gaskiya ba ko ina suke ɗaukan mahimmancin abun ba, ko sun fara, tunda kin san abun gwamnati regime regime ne, in wannan ya fara, in wani ya zo sai ba lallai ba ne ya ci gaba da shi, sai ki ga ya barar da abun.
Ba lallai ya dasa ba.
Kuma most especially kin ga ƙauyuka ƙauyukan mun nan, gaskiya ana da buƙatan wannan tallafin sosai. Don wa'insu yaran idan kika gansu, da kuma wanda ake ga ya shanye mishi ma gefen jikin shi, ya riga ya zama stroke.
Ayya.
To ba magani, babu proper kula da ake yi.
Ba magani. Ba kuɗi.
Wani ma ta wannan tana yanzu kowa na neman abincin da za a ci, balantana ake wani maganan magani.
Magani.
So shine dai kiran da muke ga gwamnati kenan, dan Allah ta duba, dan muna ɗaya daga cikin mutanen da ya kamata a duba sosai, saboda mutane na neman taimako sosai gaskiya a wannan fannin.
To wani ƙalubale za mu ce masu sikila kan fuskanta wajen kila a makaranta ko wajen aiki ko kuma daga mu'amalarsu da al'umma gaba ɗaya?
To ƙalubale kan gaskiya kullum cikin fuskantar shi ake, saboda yana ɗaya daga cikin abin da ma irin like ke damun mu. Zaki ga hawan har depression yake kawo musu, saboda Eh, ciwon damuwa.
Ciwon damuwa.
Saboda wani zaki ga ko a makaranta ne, idan yara suna wasa, da ya zo ya shiga wasa, sai a ce, "Kai, mu ba za mu yi wasa da kai ba, kai yanzu da an taɓa ka sai ka fara ciwo, sai ka fara rashin lafiya, ka fara ciwo, to mu ba mu son mu wannan da ka."
Rashin lafiya.
Ko kuma gurin aiki, dan da kwai gurin aikin da a gurin application ɗinsu ma ake ga sun sa banda sicklers, saboda me? Sai su ce wai idan mutum ya zo aiki gobe sai ki ga mutum bai zo ba, jibi mutum bai zo ba saboda yawan rashin lafiya.
Rashin lafiya.
To mutum Allah ne ya abu ya wannan ɗinka, ba za ka san lokacin da ciwon nan zai tashi maka ba. Kai karan kanka da a ce kana sani, za ka ɗauki azin yawa matakan da za ka sa mutum ba zai yi wannan ɗinka ba.
Za ka bari ma ya tashi.
Ko kuma mutane ki ga in kana cikin jama'a, sai ka da ana ce, "A ai wancan sikila gare ta." Kai, wannan abin na ƙona mana rai wallahi. Ka sai irin like idan aka ce maka kamar sikila, sai ka irin kamar an Yawwa, an kyamace ka, irin kai kamar ba mutum ba ne, ko kuma irin wani abin ne aka yi aka wannan.
Kamar an kyamace ka.
Dan yanzu masu HIV wallahi sun fi mu freedom, tunda su yawan za ki ga a cikin 100% ake kusa a ce 80 to 70% ɗinsu za ki ga ta gurin hanyar da bata dacewa ake samun shi.
Eh.
Ɗaiɗaikun sai za ki gani wani risk ne, yawwa, ko gurin haihuwa ko asibiti, gurin aiki, asibiti, za ki ga ya same shi ko wani abu.
Wurin haihuwa ko asibiti.
To amma wallahi sun fi mu freedom. Amma da an ce wancan sikila ce, kai lallai sannu, sai a dinga irin miki wani irin kallon kamar wani yau abin nan ba abin nan na mutane na kona wa mutane, yana kona wa mutum rai.
Sai a tausayi tausayi. Ba daɗi gaskiya.
Wallahi sikila can do anything, komai na rayuwa, karatu ne zai iya, aiki zai iya, sana'a zai iya, komai zai iya yi. Saboda one thing with sicklers ma, they are very intelligent, they are very gifted.
Bas. Duk in za ki gansu kam Allah ya ba su wannan baiwa.
In dai ka ga sikila is not intelligent, to shi Allah baya haɗa ma bawa zafi biyu, ai ba zai hana ga cuta kuma ga rashin wannan bai.
A dama Allah bai hana ka duka.
Amma duk warriors ai gansu, they are very intelligent, suna da ƙoƙari sosai. In kin ga sikila bai yi ƙoƙari ba, to dama tun farko dama shine ya sa wa kanshi ba zai yi wa ki gan shi da wasa.
Haka ne.
Amma they are very intelligent, suna da ƙoƙari sosai.
To, wani shawara za mu ce za ki ba iyaye, musamman iyaye mata wanda su suka fi zama da yara a cikin gida, yanda za su kula da idan suka samu kansu sun haifi yara masu wannan larura? Wani shawara ake ba su, hanyoyin da za su bi don kula? Don zan ce idan yaro yana da sikila, musamman ƙananan nan, suna buƙatan kula ta musamman sosai, suna buƙatan kula. Wani shawara za ki ba iyaye mata wajen
Shawara dai na farko shine, da kin ga yaro ya fara zazzaɓi, kake cewa ki kai shi kemis ko ki ɗan ko a siyo mai wannan, wancan da zo ta ce miki a'a, siyo mishi wancan ki bashi, a'a, kai shi asibiti a duba shi. Kuma tunda da kwai yawancin asibitoci yanzu zaki ga da kwai clinics ɗin da ake yi, a dinga kai shi routine da an ba ma warrior appointment. Kake ga wai dan a'a, ai lafiyan shi kalau, kaza kaza, a'a, ba zan kai shi ba satin ko watan, a'a, ki kai shi.
Wato idan likitoci sun je, idan aka kai su asibiti, akwai wani lokaci kenan da likitoci kan sa mutum ya dawo.
Wani zaki ga idan kamar wasu suna ba da, it depends yanayin severity din da suka duba, don saboda da kwai gwaje-gwajen da ake yi. Idan ka je zaki ga wasu, zaki ga an ba su sati 2, nan da sati 2 a sake dawo da shi, ko kuma nan da wata ɗaya, wasu har wata 2 ana ba su. Wato inda aka baka wannan lokacin, dan Allah iyayenmu su daure su dinga kai su, saboda zaki ga ai kamar yaron ki is yana da lafiya, amma to baki san can cikin jikin shi ba, kuma baki san me ke faruwa da cikin jikin ba. Amma idan kika je aka ɗan yi gwajin nan, in ma magani ne aka ce mishi a siyan mishi, shikenan. Kuma ba kowane azin kowane pain, yawa, pain killer za ka dinga ɗauka ka dinga ba ma yaro ba, saboda ba kowanne ba ne. Idan ya wannan ya mun aiki, wani idan ya sha ba zai mishi aiki ba. Sai sa muke so kullum iyaye su dinga kawo 'ya'yansu asibiti a dinga gwadawa tukunna. Dan Allah wannan kemis din, dan Allah a yi haƙuri da shi, a yi haƙuri da shi. Wani kemis din ma, wani ma bai ma karanci lafiyar ba, kawai ya je ya buɗe dan dai kawai don ya samu kuɗin shi. Kai kuma kin je kin ce mai gashi gashi, kawai ya ɗauko, ai a an ce ana ba su maganin ciwon jiki, to ga wannan ki bashi. Ko wani wanda ko ciwo bakwai ne ko me ake ce mishi, wani magani, wani ƙarshen ta in ka je kika ba da, maimakon a samu sauƙi sai ya je ya damaging din ko kidney din shi, ko da shi ko antar shi. Kin ga ai an ƙara jawo ma mutum wani. Gwanda ka haƙura dai wannan asibitin, ka tashi da wuri ka je ka kai ɗanka a duba ka, tunda ƙwararru ne a nan. Da kwai wanda su they are basically specialized akan wannan lalurar.
masu
To duk abin da kika je kika ce musu a'a, kaza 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 ne, da sun duba sun san inda za su wannan ɗinka. Amma mai kemis bai sani ba.
Nuna mana cewa lokaci na ɗagawa da hadu, amma dai cikin minti 3 za mu so daga ƙarshe ke ba masu kallo shawara, wani kira zaki musu dangane da musamman yadda kika ce yadda ake hantaran mutane masu sikila, yara da sauransu, ko su manyan ma cikin al'umma, sai a yi ta ganin su kamar ba mutane ba ne. Daga ƙarshe wani kira zaki ma al'umma cewa su rungume su, su ma mutane ne kamar
Dan Allah al'umma, kullum a kiran da za mu dinga yi shine mu ma fa mutane ne. Mu ma ba mu san da mu tashi da shi a haka ba. Haka Allah ya kaddara, yana cikin kaddarar rayuwarmu. Allah ya kaddarta mana cewa da wannan ciwon za mu tashi. To dan Allah a rungume mu. Wannan soyayyar da zaka nuna ma mai sikila, wallahi wata sa'in yana rage ma mai sikila ciwo, saboda kin ga muna ba mu san depression, ba ka san emotional stress. To wannan kyaman da ake wa mutane, to sai abin ya zo ya ta damun ka. To wannan da ya fara damun ka, sai kuma ki ga mutum ya samu attack din crisis. Mu ma mutane ne kaman ku. Dan wani aikin, kamar yadda na faɗa, wani abin ma in muka yi ku aka ce ma ku mutane normal, mutane ba za su iya yi ba.
Kama da Malama Zainab, mun gode ƙwarai da wannan bayanin na da kika yi mana. Da fatan mun gayyace ki kuma za ki ƙara zuwa cikin
Insha Allah, in Allah ya
To masu kallo, kun dai ji yadda tattaunawa mu ta kasance da Nurse Zainab Hamisu Saulawa, wato wadda ta zo ta yi mana ƙarin haske dangane da cutar amosarin jini, kuma ta ƙara kira ga mutane su san cewa wannan fa mutum mai wannan larura shi ma mutum ne. Misali ma ita kanta misali ce, gata tana da cuta amma bata zauna ba, gata ta zama jami'ar lafiya tana kula da wasu.
To iyaye, bai kamata ku dan kwafar da yaran ku ba dan suna ɗauke da wannan cutar. Ku ba su kulawa, ku ja su a jiki, ku musu duk wasu taimako da suke buƙata, a kai su makaranta, in asibiti ne a taimaka a kai su. A daidai wannan gaba za mu tsaya da shirin namu a yau. A madadin waɗanda suka taimaka shirin namu ya zo muku, a madadin ita baƙuwar tamu, ni Safiya Isa Aminu nake cewa mu huta lafiya.